إبراهيم نياس. نحن نؤمن بإبراهيم نياس. إبراهيم نياس، إبراهيم نياس، إبراهيم نياس، خليفة العدنان.
La ilaha illallah.
Mutumin da kike so, kike son ki gan shi, ki kura masa ido ba tare da ya san ma kina kallon shi ba. To Allah ya san me ake aikatawa. Wannan shi ma ta hoto ne ko kuma a'a, ta fili ne.
Na zahiri.
Yawwa, ka gaya musu daina wai hafazna furujahunna, kuma su rinka kare farjojinsu. To nan ga ƙari a wajen mata. Wala yubdina zinatahunna.
To.
Kada su rinka bayyana adonsu, domin wannan yana calling attention na namiji.
Bayyana ado.
Yau bayyana ado yana jan hankalin namiji.
Matuƙar ba muharrami ba.
Idan mace ta yi Idan mace ta yi ado, to adon yana jan hankalin namiji kowaye. Saboda haka in dai ba ainihin wanda suke muharraman su ba ne, ma'ana muharraman su wanda ba za ta yi su aure su ba. To wala yubdina zinatahunna, a nan kaga wani karatu ne ya fito.
Gaskiya ne.
Karatun da ya fito kuwa, na farko akwai mata na Hausawa.
Gaskiya ne.
Musamman a zamanin da kai har yanzu, matar Bahaushe ita bata san wata, wasu fa nake nufi.
Na'am, na gane.
Bata san saboda mutunta kanta ta tsaya ta sa sutura mai kyau, ta gyara jikinta, ta zauna ba. A ita sai in za ta unguwa ne za ta gyara jikinta.
To fa.
Sai za ta unguwa ne za ta sa sutura mai kyau.
Sabanin wannan abu wato.
To Wannan kaga sabanin abin da Alkurani ya faɗa.
Gaskiya ne.
To wannan baya halitta. Ai shi mijin da ya maki kayan bai yi maki domin ki je ki nuna wa namijin wata ba. Dan shi ya saya ki sa ki nuna masa ya gani. Saboda me? Saboda shi ado yana cikin abin da yake jan hankalin ɗa namiji. Kamar yadda gani yake jan hankalinsa, to haka nan ado yake jan hankalinsa. Wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, sai dai abin da ba yadda za a yi, to wannan shi kenan, Allah ya yi rangwame.
Na'am.
Saboda haka aka ce ma'adal wajen wal kaffain, saboda haka fuska da tafi su ne aka yi rangwame. Amma a nan mu lura da kyau, wala yubdina zinatahunna. Kada mace ta rinka yawan yi wa wasu murmushi ko dariya, domin ai murmushi ko dariya yana ƙara wa mace ado.
Gaskiya ne.
Murmushi, wata in ta yi murmushi sai ka ga kyanta ya ƙaru.
Gaskiya ne.
To saboda haka ka ga wannan wala yubdina zinatahunna, kada su dinga sa kayan ado don wasu maza su gani, ko kuma kar su bayyana ga wasu maza. Sannan kuma kada su rinka yi wa wasu waɗanda ba muharramansu murmushi ko dariya ba.
Dukan abin da zai karkato da zuciya
da hankalin ɗan adam. Abin da ya sa maza Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ma taraktu ba'di fitnatan hiya adarru ala ar-rijal min an-nisa'i. Maza Allah yake cewa ban bawa al'ummata wani abu wanda yake mai fitina ba ga mazaje kamar mata.
Mata.
Mata. Saboda haka manzo Allah ya ce shi su ne suna daga cikin abubuwan da suka fi fitina, suka fi zama fitina wajen al'ummar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
Manzan Allah.
To saboda haka manzo Allah idan ya faɗi wannan, ya faɗa ne saboda a ba da hankali a kula da sharrin da ke cikin hakan.
Gaskiya ne.
Wannan magana, Mal Usman, magana ce da take buƙatar a sa mata ido a kuma kula da ita. A wannan zamani za ka ga cewa haɗuwa ko cakuɗeɗeniya, to an ɗauke ta ba komai ba.
Cakuɗe Gaskiya.
Alhali ita ce sinadarin sharri.
Sosai.
Ita ce sinadari na aibi. Saboda haka musulunci fikirarsa ta asali shine duk abin da za a yi, mata suna can, maza suna can, cikin lafiya baka lafiya. Amma idan har aka kuskura aka kauce wannan, to an kauce wa shari'a.
An kauce wa musulunci, an kauce wa tarbiyyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
Ai malam, in aka kalla, tunda har hadisi yake cewa sahu na mata
mafi alkhairinsa wanda yake na baya, mafi alkhairin sahun maza na gaba To ai Malam Usman, kai sai ka dinga jawo karatu cikin karatu.
shine na baya. kuma shine wanda yake gaba. A karan kallau.
To ai kaga yanzu kaga wannan ya jawo sai na yi wani karatu.
A karan kallau.
Ka gane kuma Malam Usman, abin da ya faru wannan, saboda wannan dai maganar da manzon Allah ya faɗa da aka ce a rinka zuwa masallaci, ala tamna'u ima Allah masajidallahi, hata su rinka zuwa masallaci.
Sallallahu alaihi
To farkon musulunci sahabbai ba a da sutura isassa. Sai ya zama wasu idan aka yi ruku'i ko aka yi sujada haka, abin nan al'aurar mutum za ta bayyana, ko kuma alamar haka.
Lokacin ana dan matsi.
Ana cikin matsi alamata. To sai ya zama wasu mata sai su tafi masallaci da wuri, sai su kama gaba, sai su kama gaba gaba. Saboda mi wannan suke? Saboda wannan kallon.
Subhanallah.
Sai aka gaya wa Annabi, aka ce ga fa abin da yake faruwa. To Annabi da ya san wannan sai ya ce to daga yau mace in ta zo ta koma can, ta koma can, sahun ta ya koma can. Mafificin sahun maza wanda ya fi gaba gaba, mafi sharrin sahun mata wanda ya fi baya baya.
Wanda ya fi gaba gaba.
Wanda ya fi baya baya.
Eh, mafi alkhairi.
Mafi sharrin, mafi alkhairi, mafi alkhairin sahun mata wanda ya fi baya baya. Magana ta fito?
Ta fito.
To da suka gama da wannan, saboda dai wannan hadisin, sai ya zama kuma mata idan za su zo masallaci sai su gumbuɗa turare.
Sabon salo.
Sabon salo. To saboda haka shi ma manzon Allah sai ya ga cewa lalle wannan abin akwai wata kitimirmira a ciki. Sai ce to Mace kada wacce duk ta sa turare har wani namiji ya ji, za a ba ta zunubin macen da ta yi zina sau kaza.
Bayan wancan an gama da shi. Wa iyazu billahi.
Wani ƙaunin ana cewa sau 70.
Subhanallah.
Saboda haka idan za a je masallaci ba za a shafa turare ba. Suka ce a sai shedan ya sa musu, ya sake kitsa musu. To aikin ga tun da an hana turare, i turaren wuta. Sai su samu turaren wuta mai masifar kanshi, sai su turara jikinsu.
Su banka.
Duk inda idan mace ta shigo masallaci, kowa sai ya san mace ta shigo. Manzo Allah da ya ga wannan ma sai ya ce to duk wacce za ta je masallaci kada ta yi turaren wuta. Saboda haka anan Malam Usman, wannan hadisin da manzo Allah ya faɗa hadisi ne da yake buƙatar musulmi su zuba ido su kula. Ah, to ai kaga su abin nan, Allah Allah na tuba, abin nan Turawa ko kuma Yahudu ko Nasara.
Nasara.
Tuba babu. Kada ji su da suka gane cewa ga yadda mace take da hadari, suka ce shi kenan an gama mana aiki.
Wato da ita za su yi yaƙi.
Da ita za su yaƙi. Ka yi tunani yanzu Malam Usman, idan za a yi sign board na talla, wa ake sawa?
Ai su matan ma da gudu mala.
Wacce ta fi tsiraici ita aka fi me?
Ake fi ɗauka.
Aka fi nuna, aka fi ɗauka a nuna. Ya ishe ka dai cewa sign kai a ce sign board kawai mace za a sa a talabijin ko a hoto, a not board, a mace za a sa, wannan kawai ya isa ya nuna mace ta zama wani tarko na kama ɗan adam.
Ai malam, ko mitin ko kuma wani abu na manya na duniya yanzu za mata su suke buɗe.
Ba buɗewa Malam Usman, ba shi ne matsalar ba. Ba shi kai ba gano matsalar, Malam Usman. Ai babbar matsala, tunda ka kawo wannan, ba na son mu rinka shiga irin wannan.
Akaram kallahu.
Saboda in aka shiga sai ya kautar da mu gabarin wannan.
Da mu daga abin da muke kaiwa.
Ai babbar matsala shine ainihin wato yadda ake wato kusanto su da waɗanda suka je mitin din. To saboda haka wannan babban matsala ce wacce musulmi ya kamata su ba ta kulawa. Akwai wani abu ya faru a fadar manzo Allah sallallahu alaihi a gidansa. Yana zaune da matansa, sai Abdullahi ibn Ummi Maktum sai ya taho.
Wanda ke lalurar gani.
Wanda yake da lalurar gani.
Sai manzo Allah ya ce ku gyara hijabin ku, ku gyara hijabin ku. Sai suka ce annabi makaho ne fa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a umyawa ne antuma, ku makafi ne ku biyun nan? Idan shi makaho ne ku makaho ne?
To.
Ai ash-shaytanu yajri min ibni adam majarad dami.
Subhanallah.
Shaytan yana cycling Gudana a cikin jinin ɗan adam, a cikin jikin ɗan adam yadda jini yake cycling yake zazzagayawa.
Gudana. Kai. Duk gudun da jini yake.
Kwarai da gaske kuwa, kuma babu inda shaidan ba zai shiga wa ɗan adam ba. Zai shiga a idanka,
Kowace gaba.
Zai shiga a kunnanka, zai shiga a harshenka, zai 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 zai. Saboda haka kaga manzo Allah ya ce ku makafi ne, in shi makaho ne, shikenan shi ba zai gan ku ba, ku gan shi ku ya halatta.
Kaga wancan ya yi magana da kafa hadisin na su ma matan su gintse kallon su.
Ai wannan su ma za ka ga yanzu abin da ake za ta sa abin a lullaɓe jiki gaba ɗaya, a lullaɓe fuska, a sa niƙabi, amma kuma in ta ƙurawa mazan mutane ido, wallahi sai kai mamaki, sai ta yi min sai ta yi saƙon kaza tana kallon namiji.
Subhanallah.
Wannan baya halitta. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya ce inna Allah khabirun bima yasna'un. Allah yana sane da abin da suke aikatawa, kankane ko babba. A nan akwai abin da Maulana Shehu Ibrahim yake faɗa. Saboda wannan ya ɗauki mataki a matsayinsa na babban mai raya sunnar manzan Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya kafa, akwai lokacin da abubuwa suka yi yawa a gidansa, sai aka kafa note board, aka kafa abin nan allon sanarwa cewa ba a yarda ba duk wani wanda bai da uwa a gidan nan ko kuma mata ta aure ko muharrama ya shigo gidan nan. A gidan shi ba aka yi wannan. To banda wannan, kaga wannan ne ya kawo wannan saboda nisantar da maza da mata, ya zama to ba a sami cakuɗeɗeniya tsakanin maza da mata ba.
Na kalmar kenan. Dama gabar da ake kake so kenan.
To abin da yake cewa a wasu baitoci nasa, ya ce akhwafu ma yakhafu kullu alimin amran nisahunna halakul alami wa ma azintu lin nisa fi khalwatin sa'ata zawrihinna waqt al-jalwati siwa al-hala'ili aw al-maharimi aw ma malaktu ba'da fi min khadim. Sai Ibrahim ya ce wa ma azintu lin nisa fi khalwatin, ni ban yadda wata mace ina ni kaɗai ta ce za ta zo ta ziyarce ni ba, kuma ban yadda wani almajiri na ba a ce mace tana a ainihin yana shi kaɗai ta zo ta ziyarce shi ba. A'a, kana kai kaɗai sai mace ta ce za ta zo ta ziyarce ka, zai ba yake baya halatta. In za a zo ziyara, ki shigo cikin mata kuma gaban jama'a, a zo a yi ziyara, a yi addu'a, shi kenan a tashi. In wa'azi za a yi, a yi a nan suna gefe, shi kenan a yi addu'a, kowa ya tashi ya kama gabansa. Amma ba a samu mutum shi kaɗai a ɗakinsa ko a gidansa a ce za a zo a ziyarce shi ba, mace ta ce za ta zo ta ziyarce ka ba. Wannan a fahimta matafiya ce Ibrahim baya halitta. Ya ce wa ma abintu lin nisa fi khalwati, in dai kana kai kaɗai to mace ba za ta zo ta ziyarce ka ba. Shi baya yin haka, ba a ko bai yadda a yi hakan ba. Ya ce siwal hala'il, in dai ba matata ba, ba wacce za ta same ni ni kaɗai sai dai matata ko kuma wata muharrama ta ko kuma kuyanga ta saboda hidima. To wannan kaga idan ka ji wannan magana za ka ce babu shakka Shehu Ibrahim wato malikin sunna ne, mabiyin sunna ne, mai rayu sunnan manzon Allah ne. Ko ma sun ba za ka san kimar wannan matsayin da Shehu Ibrahim ya ɗauka ba sai ka san irin yadda Yan mulkin mallakar Faransa suka shiga ƙasar Senegal, suka zauna, wato suka shiga sojan badakare, sun shiga ƙasar shiga irin ta sojan badakare, suka yi zaman daɓalo, suka yi zama na dirshan, domin duk wanda ya ga tsarin da baturen Faransa yake da shi a Dakar ya san bai niyyar barin ƙasar nan ba.
Yanayin yadda Faransa suka shigo, tarbiyyar da suka lalata musu tarbiyya, in ka kalla za ka san cewa ba ƙaramin aiki.
To shi ne zafi Senegal, saboda ɗan Senegal yana ganin yana kere shi fa ɗan Faransa ne.
To su ma assimilation suka yi.
Ba wai wannan tsarin suka yi ba, ai saboda yadda shi baturen Faransa yake ganin cewa ainihin gurin yana son sa, ya ba su wannan damar, ko kuma ya ba su wannan damar. Saboda haka kai kana jin cewa ɗan Faransa ne. A lokacin da aka yi siyasar su, ba a yarda ɗan majalisa ko wani muhimmin mutum ya tsaya a talbijin ya yi walhu. Saboda me? Saboda shi ɗan Faransa ne. Ba tsoro ba kunya, tare da cewa gashi baƙar fata.
Na'am.
Amma saboda an ci shi da yaƙi. Saboda haka ai yin walhu komawa baya ne harshen ƙasarsu. To amma saboda baturen Faransa ya cinye Senegal Da yaƙi fiye da sauran ƙasashen Afirka na renon Faransa.
Da yaƙi.
Amma Shehu Ibrahim ya nuna wannan, ya ce bai yadda wannan cakuɗin shi da sunansa a yi shi ba, kuma dole sai an raba tsakanin tsakuwa da tsaba. Maza su koma gefe, mata su koma gefe, domin haka annabi ya ce.
Sallallahu alaihi.
Saboda haka in ka san wannan zaka jinjina wa Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya kara masa yadda, ka jinjina masa.
Gaskiya ya yi ƙoƙari sosai.
Domin Domin wato su malaman Senegal lokacin da suka ga bature fa ya gama da ƙasan nan, sai suka ce to me abin yi? Suka ce to me wo mu kame zukatan mutanen. Saboda haka ana bin ɗabi'un sufaye a can da yawa, za ka iya cewa duk kai cikin ma ɗari duk na ɗan Senegal yana da ɗariƙa, mabiyan ɗariƙa sufaye ne.
Wato
Amma kuma wannan cakuɗin da wannan abin nan ɗin malaman sun kasa, amma Shehu Ibrahim ya ce ba za ta yi ba sai an raba tsakanin tsakuwa da tsaba. Saboda haka ya sa allo na mai na sanarwa a gidansa.
Daga gidan shi ma.
Daga gidan shi. Kuma wata rana da na ga irin yadda yanayin ƙasar Senegal ɗin take, sai na tambayi Ibrahim Job, Allah ya jaddada masa rahama.
Amin.
Na ce akar makalla, ni tsarin mu can Najeriya da nan sai na ga ba ɗaya ba ne. Ya ce kamar ya, Nasiru? Na ce saboda a mu can mata ba sa fita, amma nan sai na ga mata suna fita. Ka san Ibrahim Job shi da ni? Ya ce tsarin ku Nasiru shine asali, mu nan 'yan mulkin mallaka ne suka Suka rinjaye mu, suka ci mu da yaƙi.
Canza.
Wannan ita ce gaskiya.
Gaskiya.
To a nan kaga bayanin da Shehu Ibrahim ya faɗa, bai izini ba a ziyarce shi duk wani wanda ya to bai halitta ya sakawa ya yi wa wata mace izini ta zo ta ziyarce shi shi kadai ba, ko a gidansa, ko a shagonsa, ko a tsoronsa, ko a ɗakinsa, ko a wani gidan bakinsa, baya halitta. Saboda me? Saddan lillati, saboda kare ainihin wato fitina.
Gaskiya ne.
Saboda kare fitina.
Masu sauraro, kada ku manta kuna tare da mita 94.7 zangon FM Guarantee Radio hasken al'umma, tare da Malam Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijani da ke unguwar Kofar Mata nan birnin Kano, inda yake faɗakar da mu dangane da addinin Musulunci, shirin da waɗansu bayan Allah suka ɗauki nauyin kawo mana shi.
Malam Usman, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa yake cewa inna dunya hulwatun khadratun, inna Allah mustakhlifakum fiha, inna Allah mustakhlifukum fiha, mustakhlifukum fiha, fanazirun kaifa ta'malun.
Fattaqud dunya wattaqun nisaa fa inna awwala fitnati bani Isra'il kanat fi nisa. Maza Allah yake cewa inna duniya, haƙiƙa duniya, hulwatun, guri ne mai daɗi. Wanda ya kiraye duniya wuri ne mai daɗi, hadaratan kuma koren abu ne. Ya ce inna Allah, haƙiƙa Ubangiji, mustakhlifukum, mai sa ku ku zamanto masu gadan wato waɗanda suka gabace ku ne.
Na'am.
Ma'ana Allah zai ba ku dama fiha, a cikin duniyar nan. Fanazirun, zai zuba ido ya ga kaifa ta'amaluna, ya za ku aikata. Za a ba ku dama, idan da baka girma baka girma, idan da, idan da, idan da, idan da, idan da, idan da, Allah zai zuba maka ido da damar da ya baka.
Haka ne.
Saboda haka manzo Allah ya ce fattaqud duniya, ku ji tsoron duniya, wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a.
Na'am.
Mutum ku ji tsoron wato rana wacce take uba ba isa ga ɗa, ɗa ba isa ga, ba isa komai ga ubansa. Har ruwa inda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wala yaghurrannakum billahi al-gharur, kada wani abu mai ruɗa ya ruɗe ku. To fattaqud duniya, ku ji tsoron duniya.
Na'am.
Wattaqun nisa, ku ji tsoron mata.
Tafa.
Fa inna awwala fitnati bani Isra'il kanat fi nisa. Farkon fitinar bani Isra'ila ta kasance a cikin mata ne.
Da su aka fitine su.
Da su aka fitine su. Farkon fitinar su wato mata ne. To saboda haka kaga a nan gurin me ya kamata al'umma ta kula da shi? Wa'annan zantuttuka wa'anda suke nuna haɗari na me, na cakuɗi tsakanin mata da maza.
Haka ne.
A kowane guri kuma shari'a bata halitta a yi cakuɗi tsakanin maza da mata ba.
Haka ne.
Abin da ya sa, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya san ɗan adam wato wata irin halitta ce wacce aka yi mata ƙalubale da wani abu.
Kamar ya mana?
Yawwa, Allah ya yi wa ɗan adam in ka isa da abubuwa guda huɗu.
To.
Ya yi masa ƙalubalenka da abubuwa guda huɗu.
Na'am.
Na farko, yunwa, in ka isa kakka ci abinci.
Haka ne mala.
Na biyu, bacci. Na uku, sha'awa. Na huɗu shine mutuwa.
To fa.
To saboda haka kaga tunda akwai wannan a ciki, ya kamata a ce a guji ainihin wato cakuɗa tsakanin maza da mata.
Na'am.
Maulana Shehu Ibrahim yana cewa abna'a ikhwati wa ahlal madrasa min zil madarisi aruni alqabasa. Ya ayyuhal banatu zahimna ila nail al'ula amma bi abdanin fala. Ahibbati faltursilu alwildana kay yaqra'u waqta as-siba alqur'ana. Yake cewa abna'a ikhwati, ya ku ƴaƴan ƴan uwana, ma'ana ya ku ƴaƴan musulmi. Saboda me? Saboda Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, kamar yadda kowannen mu ya sani cewa shi abin da ya ɗauki dukkan musulmi, musulmi ne kuma ɗan uwansa ne musulmi.
Na'am.
Shi musulmi ne kuma dukkan musulmai ƴan uwansa.
Na'am.
Saboda haka in ya tashi ba da nasiha, to ga dukkan musulmi yake ba da ita. Nasihatun minni ila ikhwani. Kaga nan musulmai ne.
Gaba ɗaya ba.
Faltumsiku tariqatat Tijani. To wannan yaya ai ɗariƙa kaza kaza ake cewa? Yace a'a, tariqu hiya tariqu mahdhil fadl war ridwani ussisa bis sunnati wal furqani. Duk wani kace nace da za a ce wanda bai santa ba ne yake bayani a kanta, wanda bai san ɗariƙa ba in ya ce zai bayani a kanta, dama soki burutsu zai yi.
Tunda bai santa ba.
Amma ni da na santa nake kiran ku ku karɓe ta.
Na'am.
To ina tabbatar muku da cewa tariqu mahdhil fadli, ɗariƙa ce ta tsantsar fadalar Allah. Ussisa, an kafa ta, bis sunnati, Da ayoyin Alqur'ani, bis sunnati, da hadisan manzon Allah, wal Qur'ani, da Alqur'ani. Kaga kenan Shehu Ibrahim kullun kiransa ga 'yan uwansa musulmi ne gaba ɗaya. Yake cewa abna a ikhwati, ƴaƴan ƴan uwana musulmi, wa ahlal madrasa, ya ku waɗanda kuke cikin makarantu, kama tun daga level na primary, junior, senior, ainihin wato gaba da secondary, jami'a, tafi min zil madaris, daga waɗannan makarantun, aruni qabasa, ku nuna man ainihin wato ci gaban da kuka samu. Qabas, abin da ke qabas shine kyankyashi na wuta, kyankyashen garwashi shi ake cewa qabas. Abin da yasa ake cewa kyankyashen garwashi qabas, saboda idan ka ɗauki ɗaya zai je ya tada wuta mai yawa. In aka ɗauka daga nan ma aka yi gaba haka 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 haka, ma'ana in ka karantar da mutum ɗaya to zai iya karantar da jama'a da yawa, kuma karatun nasa na nan. Maulana Shehu Ibrahim yake cewa Annabi Musa ya tambayi Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ya akiya manzo Allah ya zamanto ne da'iyan ila Allah bi idnihi, da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira. To da'iyan ila Allah bi iznihi ɗin nan, kamar yaya, me ake nufi da wannan? Sai Allah ya ce da shi, ka je ka aje fitila, ka ce kowa kada ya kunna wutar gidansa, ya zo gidanka ya kunna ya ɗosani wuta. Sai ya zo daga wutar da ya kusa kunna sai ya tafi, kowa sai ya kunna sai ya tafi, kowa sai ya kunna. Da aka gama, kowa ya gama kunna, ya ce wannan ta ragu, ya ce a'a, ya ce to haka kira zuwa ga Allah yake. Haka kira zuwa ga Allah yake. In dai kira dai zuwa ga Allah, to shi mai kiran ba tawaya zai yi ba, Yawwa, sai dai karu.
sai dai karu.
Al'ilmi yazku bil infaqi, ilimi yana karuwa ne idan ana ciyarwa, Ake ba da shi.
ake ba da shi.
To saboda haka ya ku aruni qabasa, ku nuna man ci gaban da kuka samu. Haka shine fassara za a fahimta.
Gaskiya ne.
Yawa, aruni qabasa, ku nuna man ci gaban da kuka samu, ko kuma sai kawai an je ina makaranta, ko kuma ai diploma nake da ita, ko kuma ai ni digiri nake da shi, ko kuma ni ai master nake da ita, ko kuma a'a ni ai dakta ne, ko kuma ai ni professor ne. Me wani ci gaba ka samu?
Ba wai kawai a rukunin ajin da ka tsaya na
Yawwa, ko kuma ai ni wajen malam wane ne karatu, ko kuma ai na sauke littafi kaza, ko ina ci gaban da ka samu.
Gaskiya ne.
Saboda ita duniya, Malam Usman, wanda bai ƙara wani abu a cikinta ba ya zama ƙari.
Shi ƙari ne kawai.
Ƙari ne kawai, ka san ƙari ne.
Ya.
Ya to karatu ya yi Malam Usman.
Ba bayani kira kira.
Yake cewa ahibbati, ke cewa ya ayyuhal banatu, ya gama ɗan baitin. Ya ku ƴaƴa mata, kan topic ɗin mu kenan. Ko? Ya ku ƴaƴa mata, tun daga marahil da na faɗa, primary, junior, senior, gaba da primary, ainihin jami'a, gashi nan dai.
Tunda banatu ne.
Ka gane ko? Zahimna ila nailil ula, ku yi ƙoƙari, ku sa himma wajen neman ɗaukaka, amma bi abdanin fala, amma da jikinku kada ku yi turmutsetseniya da maza, kada ku yi turmutsetseniya da maza. A'a, ku dai kawai mata, to duk abin da ake samu na ɗaukaka, to ku yi ƙoƙari ku same shi. Kaga a nan Shehu Ibrahim yana calling attention ne na duk mabiyansa mata su yi ƙoƙari duk abin da yake na ɗaukaka su yi ƙoƙari su samu.
Kaga yana jaddada martabar mace kenan.
Martabar mace kuma, Malam Usman, martabar mace, saboda ba wanda ya ce mace ba ta da daraja.
A sosai babu.
Mace tana da daraja.
Sosai, ga su sai Nana Aisha, Nana Fadima.
Ga sunan da yawa, ga sunan da yawa. Saboda haka zahimna ala nailil ula, ku yi ƙoƙari wato akan neman daraja. Zahimna ala nailil ula, wannan ina wani sai a dinga cewa ala ila, saboda ala nailil ula ne ba ila ba ne. Ala nailil ula, a bisa samun wato ɗaukaka, bisa samun ɗaukaka. A nan abin da shi Ibrahim yake magana, yana nuna cewa mace ya kamata ta yi ƙoƙari wajen neman ilimi.
Shine farko.
Yawwa, ta yi ƙoƙari wajen neman ilimi. Domin me?
Domin ita daraja in ba da ilimi ba, ba za a iya samun ta ba.
Babu ita. Ai ko ta yi ƙasa za ta yi.
Ko an same ta, rugujewa za ta yi.
Sosai ma kuwa.
To saboda haka daraja sai da ilimi ake samun ta. Saboda haka ku yi ƙoƙari wajen neman ilimi. Allah ya saka wa Shehu Ibrahim da alkhairi.
Amin.
Akwai wata yarinya ana cewa da ita, a sunanta Indai Indau. Indai Indau. Wannan Indai Indau tana cikin waɗanda suke zakakurai wajen neman karatu. Kuma masu haske, waɗanda za ka iya cewa duk wata gwagwarmaya ta ilimi to sun shige ta, a irin su Saida Ruqayyan Yas, irin Saida Maryam. Wacce ita Saida Maryam ɗin nan, lokacin da aka ba da ita aka aurar da ita, ta haddace Alkur'ani. Ta soma ilimi. Sai Shehu ya ce da mijinta ba za ta tare ba sai ta sauke Muwaɗɗa ta Imamul Mazhabi.
Fikihu.
Ta Imamu na Maliki. To da za ta taran, da ta tare, ka gane ko?
Na'am.
Sai ta ce sana son su zo wajen Shehu. Ta zo ta ce, "Shehu, wannan bawan Allah gashi ka haɗa ni da shi. A ba mutum mangwaro yana da daɗi. Amma akwai abin da ya fi haka. A ba mutum irin mangwaro ya dasa shi ne ya fi wannan."
Dan ya je shi ma ya zama ya.
Shehu ya ce, "Maryam, me kike nufi ne?" Ta ce, "Shehu, abin da nake nufi, ni mahaddaciya ce, makaranciya ce. Ka aura min wannan bawan Allah. To abin da nake so shine zan buɗe makaranta a gidansa saboda me? Saboda taka ta yaɗu a gida." Shehu Ibrahim ya ce, "To ai Maryam, yanzu ke matar Saidi Umar ne. Saboda haka ki je ku daidaita in ya miki izini."
Umar
Ya ce Umar kan sunansa mijinta. Saboda haka ya ce ki je in mijinki ya maki izini. Ai ba zan yi hukunci a gidan wani ba.
Haka ne.
Gidansa ne, ke matarsa ce.
Ke mulki na
To shine sai ya ce to ai yayi izini. Saboda haka sai da Maryam ta buɗe makaranta. A lokacin babu wata 'yar Senegal wacce take da tunanin buɗe makaranta irin wannan a Dakar. Sai da Maryam ta buɗe makaranta, yanzu adadin waɗanda suka haddace Alkur'ani a hannunta, Allah ne kaɗai ya san yawansu.
A matsayinta na mace.
Har yau kuma ta tsufa, ta tsufa, amma har yanzu ana nan a tana haddatar da yara Alkur'ani.
Ba a gaji ba.
To wannan misali ne na mata waɗanda Shehu Ibrahim yake cewa zahimna ala nailil ula amma bi abdanin fala. Ku yi muzahama, ku yi ƙoƙari, ku ƙara ƙaimi wajen neman ɗaukaka, amma ba turmutsi da jiki ba.
Ku ƙara ƙaimi. Ilimi.
Kada a dinga turmutsi da ku da jikinku, maza da mata. Ita wannan Dain Ɗau wacce nake gaya maka, wannan Dain Ɗau, Shehu Ibrahim saboda ya yi support ɗin 'yan mata wajen neman ilimi, saboda da ilimi ne za su zamanto wani abu mai taimakawa al'umma zuwa gaba. Saboda haka sai ya aure ta. A nan zan tsaya a kan maganar ta ita inda Ɗau. Saboda haka kaga wannan Shehu ya ba da misali mai kyau.
Gaskiya ne.
Ya auri ɗaliba saboda ya support, ya ƙarfafi gwiwar sauran ɗalibai, ya ƙarfafi gwiwar mata, 'yan mata wajen me ci gaba da neman ilimi.
Tunda duk wata daraja malami irin wannan a lokacin ya auri mace, mace ai ta samu daraja.
Ya to shi kenan, to wasalatul risala abin ya kai. To wannan shine abin da Shehu Ibrahim yake faɗa. To kuma Malam Usman, ya kamata mu gane wani abu. Wannan abu da ake cewa zahimna ala nailil ula amma bi abdanin fala. Matsalar tana nan a wajen cakuɗeɗeniya tsakanin maza da mata. Duk matsala ta tsaya nan, duk matsala ta tsaya nan wajen cakuɗeɗeniya.
Kamar ya mana?
Eh, idan dai har za a ce ga wani occasion, ga wani lamari, wani sha'ani, wani taro, wani shagali wanda za a ce maza da mata za a cakuɗa, a rinka ainihin wato a matsar juna, to akwai matsala a ciki.
Shagali. Subhanallah.
Akwai nasin da yake cewa ba'idu baina anfasil mutaba'idaini.
Ku nisantar tsakanin numfashin wato mutanen da suke daban-daban ne, ma'ana namiji da mace. Ku nisantar tsakanin numfashin namiji da na mace.
To kaga a ja a yi tazara kenan.
Ai tazara, Malam Usman.
Na'am.
Saboda me? Saboda mace da namiji yadda ka san gobara ne, yadda ka san fetur ne da wuta kusa. Ai yanzu gobara za ta tashi.
Haka ne.
In dai aka ce an yayyafa fetur a guri kuma ana wasa da wuta a wajen, an yi kusa da wuta a wajen, to ko rantsuwa ka yi, gobara ta kusa tashi.
Allah ya kiyaye. Gaskiya ne.
Ta kusa tashi ko ta tashi.
Wato ƙarfe ne da mayan ƙarfe.
Kamar ƙarfe ne da mayan ƙarfe, kamar ƙarfe ne da mayan ƙarfe.
Ana jan su suna ƙara.
Yawwa, suna ƙara jawo sai sun haɗe.
Subhanallah.
To saboda haka ai kaga wato Allah tabaraka wa ta'ala cewa yi wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila.
Na'am. Subhanallah.
Kada ku kusanci zina, ba kada ku yi zina ba.
Kusanta.
Kusanta ma kamar dai fetur ne da wuta.
Haka ne.
Yanzu nan za ka ji gobara ta tashi.
Ana kwana-kwana.
Ana kwana-kwana. Saboda haka wannan ita ce hanya ta zaman lafiya.
A guji ma hanyar kusantar ma.
A kusanci harkar, saboda me? Saboda shi ne kamar rigakafi.
Haka ne, gaskiya ne.
Shi ne kamar rigakafi.
Kar ma ya faru.
Malam Usman, ina so in tabbatar maka da cewa tarurruka na musulunci gaba ɗaya babu inda musulunci ya yi izini namiji da mace su cakuɗa.
Na'am. Gaskiya ne.
Ka san wani abu?
Ah,
Hatta a ɗawafi kawai yi ake, amma ba da musulunci yana so ba. Hatta a ɗawafi idan da za a iya raba maza daban mata daban, shine abin da ya fi komai kyau.
Wato A mala.
Ka san me yasa? Ana akwai kyamara da aka sa a harami. Akwai waɗanda abin da yake kai su wasa da mata nan turmitsitsin amma ne waje ɗaya, to su kenan wannan abin a nan za su samu dama su yi wasa da mata, su yi fasadi.
Subhanallah.
Sai ta kan kyamara ake gano su, sai kawai a 'yan sandan ciki sai zo su a ba askara ba, 'yan sandan ciki su ne za su zo su kakkama su.
Askarawa. Ka rasa me suka
Saboda ana yin ɗawafin akwai jami'an tsaro masu farin kaya suna wacin ɗin mutane, suna zuba wa mutane ido.
Amma malam, mutum ya yi asara.
A ai tun da kai shari'a ta ce wala ta karabu ɗin nan, ai akwai matsala ne.
Mutum ya rasa inda zai je sai inda ake gafarta wa
Kaga Malam Usman, ai tun da shari'a ta ce ga abin da za a yi, a yi shi shine zaman lafiya.
Na'am. Haka ne.
A yi shi shine zaman lafiya. Amma duk abin da ka ji kakkai mamaki, duk abin da ka ji kakkai mamaki.
Haka ne.
Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala wato ya ce wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina, innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. A fahisha ce kuma abu ne wanda yake mara kyau. Saboda haka anan ne nake so in ba da shawara.
Na'am.
Tarurrukan mu da muke yi, misalin tarurruka na mauludduka, tarurruka da ake na sauka, wayannan ya kamata mu zuba ido da kyau, a kula, a tsara tsarin da mashigan mata daban, mashigar maza daban.
Na'am.
Sannan kuma a nisantar da mata ga barin maza, a yi wani tsakani mai nisa wanda zai hana cakuɗa wacce za ta kawo fitina.
Na'am.
A yanzu akwai abin da aka fito da shi mu nan Kano wajen sauka.
Na'am.
Mata suna ƙoƙarin su ƙarfafa wa 'ya'yansu gwiwa da kuma 'yan uwansu, su ƙarfafa wa ɗalibin ko ɗalibar gwiwa, sai a yi cincirindo mata su cika wajen sauka har ka ga ba yadda za a yi sai sun cakuɗa da maza.
Haka ne kuma.
Saboda su masu taron ba su shirya wannan Tsarin na wa'annan matan ba.
tsarin ba.
Saboda in ka gaya wa mace ɗaya, mace ɗayan ta gaya wa tana da ɗanta da ya sauka ko ƴarta, in Allah da sai ta zo da mace biyar.
Subhanallah. To malam, gashi ka koro bayani ne ce lokaci ya ci mana.
To Malam Usman.
Wallahi. A minti ɗaya ne ma ya rage mana.
To a ƙarshe da nake so in ce, duk wannan magana da ake, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce azzaniyatu wazani, mace ita ce Take yadda a yi zina da ita. Kuma maganin zaman lafiya, kada a sakan mata ƙofa. Matakai da aka ɗauka na rigakafi a ga cewa an bi su. Saboda haka Allah, saboda mi? Saboda Allah cewa azzaniyatu Wazzani.
Wazzani. Ya ka fara da mace.
Sai aka soma da mace, saboda me? Ita ce take ta sanya za ta yi a yi zina da ita.
Haka ne, in ba ta yadda ba.
In ba ta yadda ba, ba za a yi zina da ita ba. Kuma a ƙarshe, Malam Usman, in akwai sauran rabin minti.
Na'am.
An akwai rabin minti.
Na'am,
To ni ina ba da shawara ga ƙungiyoyinmu na human rights da sauran ƙungiyoyi, a yi ƙoƙari a hana mata sa siket da shiga mara kyau, saboda me? Wannan saba wa Allah ne da kuma zama kai ba rufi.
Gaskiya.
Saboda me? Saboda me? Maganin abubuwan da fitina da ta dame mu ta me? Ta fyaɗe.
Gaskiya ne.
Amma Shi ne matakin farko.
shine matakin farko.
In aka yi, sai Allah ya ce to da gaske ake yi. Saboda haka Allah mun ɗauke wannan musibar.
Na'am, to malam, lokaci ya riga
To jama'a, abin ban abin nan ba, amma dai da a madadin wannan nake fata wannan coronavirus Allah ya ɗauke mana ita.
Gobe sai mu dora Amin.
Allah Ubangiji ya nuna mana wucewar ta lafiya.
Amin.
Da wannan ne nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.